Malam, ya maganan riya, ita ma tana warware alwala tunda an ce ƙaramar shirka ce? A'a, baya cikin abubuwan da malamai suka lissafo masu warware alwala. Ai ba ta fitar da mutum daga musulunci. An gane ko? Ba ta fitar da mutum daga musulunci. Don haka alwala ba ta warware ba don mutum ya yi riya. Allah gane da mu. Ya dai aikata haram. Wannan ya ce me bambanci tsakanin tafin hannu da wajen hannu? Gashi tafin hannu wannan ciki, wajen hannu baya. To wajen taɓa gaban duk ɗaya ne. Mun karanta bi batinil akaf ko zahiri ya gaska faɗa. Ko da nan baya mutum ya shafa gabansa ta baya ko ta ciki ya shafa, alwala ta warware. Wannan ya ce assalamu alaikum. Ɗalibi da yake karatu a wani gari zai iya yin wata 3 yana ƙasaru? Tambaya ta farko kenan. Zance mafi inganci, duk ɗalibin da yake karatu a wani gari baya yin ƙasaru. Me yasa? Saboda ai lokacin da yake garin kamar ɗan garin ne. Shi yasa ma har resident permit ake ba wa ɗalibi, iƙama. Duk wanda ya je wata ƙasa ana ba shi iƙama, wato halaccin shi ya yi zirga-zirga a ƙasar nan, zai je ko ina don shi ɗalibi ne, saboda shi mazauni ne, muƙim ne. An gane ko? Duk da cewa zai iya tafiya wani lokaci, don haka zai cika sallah ne. Duk wanda ya tafi wata ƙasa ba ƙasarsu ba da sunan karatu, kaga ya mafi semester ɗaya zai yi, zai yi shekara ma wataƙila, to zai cika sallah ne. Idan ya zo hutu garinsu fa, zai iya yin ƙasar in ya ga dama, saboda ai yana kan hanya ne. Sai dai in dogon hutu ne da zai daɗe sosai, to wannan zai iya cika sallarsa. Da haka ɗalibai da suke tafiya wasu ƙasashe suna ƙasar, kuskure kuke yi. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahimahullah, shin ɗalibai masu zuwa Makka, Madina, Riyadh, Dammam, ina ne za su iya yin ƙasaru? Ya ce a'a, ba za su yi ƙasaru ba, za su cika sallah ne saboda su suna da hukuncin mazauna gari. Amma ɗan umra, ɗan aikin hajji zai iya yin ƙasaru har ya dawo gida. Kuma zance mafi inganci, ƙasaru ba sai iya kwana 4 ba ko 3 da ake faɗa. Wannan ra'ayi ne daga cikin rayukan malaman Malikiya, Allah ya musu rahama. Su kuma dalilin suka ce to ai shi da aka ce in kai kwana 3 ka shiga na 4 zaka cika sallah, suka ce to ai shi asali an ce ƙasar ne saboda shi matafiyi ne. Suka ce kuma sanannen abu ne duk mutumin da ya wuce kwana 3 ya fita daga sunan matafiyi kuma ba bako ba ne. Suka ce ko annabi a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallama da ya ɗora maka nauyin ka kula da bako, idan kwana 3 ne yayi, yana wuce kwana 3 to ba bako ba ne, ya zama ɗan gari. Suka ce duk matafiyi da ya yi sallar ƙasar kwana 3 ta isa, yana shiga kwana 4 ya zama ɗan gari. Ɗan gari me yake cika sallah yake. Wannan ra'ayin malaman Malikiya ne rahimahullah, Allah masa rahama. Suka ce da za ka yi bako in yi waɗannan kwanakin, in ka ga dama za ka ce to malam sai ka nemi wajen kwana kuma. Duk wanda ya yi bako in dai ya wuce kwana 3, in ya sallame shi bai saba Allah ba. Ba fa cewa ne ya sallame shi ba, a fahimce ni. Amma da wani yana da uzuri, wataƙila ya ga ciyar da shi da ɗaukar nauyinsa, kuma wajibcin da shari'a ta ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, na kwana 3 ne. Da haka in ya wuce kwana 3 to kaga ya shiga wata harka daban. To za ku iya keke da keke, ko ka ce biya haya, ko kuma ka ce ka sallame shi ne wurin kwanciya, ko ya tafi hotel. In kai haka baka saba Allah ba. In kai ɗalibin ilimi ne, ka je wani wuri bakunta, daga kwana 3 suka naɗe katifa suka ga washe gari ka dawo babu, to suna nuna masu masu ilimi ne. Sai ka ƙara gaba kuma ka je ka daddada sabuwar bakuntan a wani gida kuma, sai ka ce bako ne ni ga ne na diro kenan. Kaga kai uku a can, ka so kai wata ukun anan kenan. To amma ba cewa muke a yi ba, muna yi ne bayani ne na ilimi.
Kuma duk wanda yake so ya zama na marmari a wajen wasu da sunan bakunta, to kai ya wuce kwana 3 nan. Sai dai in aikin hajji ya je da umra, nan kuma yana kan guzurinsa ne. Amma duk inda za ka je da sunan ziyara ta bakunta, to iya larura kwana 3. In ka wuce wannan, to kuma wannan sai babi na yan uwantaka da abokantaka da tausayi da ƙaunar juna zai ajiye ka a ci gaba da kulawa da kai. In ka ga dama ka wuce kwana 3. Akwai wanda wallahi duk bakuntan da zai tafi baya wuce kwana 3, wani kuma sati 3 yake, wani wata 3, wani ma ya samu guri shekara zai. Haka dai komai a matsayin bako, kai ba bako ba ne ba. To su Malikiya sun ce a cika sallah saboda ai kai matafiyi ne, bako ne. Da haka suka ce duk bakon da ya wuce kwana 3 ba bako ba ne, don me zai cika sallah? Dan me zai yi sallah kasaru? Suka ce ƙasar. Ina muku wannan bayani ne dan ku sani duk wata magana da kuka ji wani malamin fiqh ya faɗa fa suna da hujja, suna da abin da suka dogara da shi. To amma aikin sahabbai ya tabbatar da sabanin haka. An samu sahabbai sun yi tafiya wasu kwana 21 suna ƙasaru, wasu wata 2 suna ƙasar, wasu wata 3 ma suna ainihin wato yin ƙasar. Don haka ɗalibi ba baƙo ba ne, ɗalibi ba matafi ba ne, ɗan zaman gida ne, so zai cika sallah. Wai mutum zai iya zama yana ji ana kiran sallah a masallatai kawai ya ƙi ya je a yi jam'i da shi, ya ce a shi ƙasar yake yi? Ƙwarai kuwa, an halatta masa yi in dai shi matafiyin ne ba. In ya ga dama ya je a yi sallah a yi jam'i, ya samu ladan jam'i, amma bai yi ƙasar ba. Don sunna ita ce mai ƙasaru idan ya bi masu zaman gida cika sallah yake yi. Sunna in kana ƙasaru, in kai ka bi ka cika sallah. Kar wani ya je ya bi isha'i yana ƙasaru ya ce ya yi biyu bare ya sallama ya riga liman sallama. Duk wanda ya riga liman sallama bai da sallah. Akwai wata fatawa da ake bayarwa ta kuskure, wai in ka zo wai sai ka zauna wai ka jira shi, ka ta kaɗa ɗan yatsa kana tahiya, wai kana jiran wai sai sun raka a biyu ka dawo. Waye ya gaya maka wannan? Wannan ba ilimi a ciki, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ina fatan kuna fahimta. Don haka to ba laifi, shikenan. Mai kasaru in ya ga dama zai yi kasaru a gida, kamar a hotel kake sai ka yi ta kasaru a gida. In ka ga dama kana son falal jam'i ka je a yi jam'i da kai, ka haɗa lada biyu. Sahabbai sun yi tafiya sun bi masu cika sallah sun cika. Idan kuma suka ce kai limanci to kai kasaru. In suka ce kai limanci kai me? Kai kasaru. Haka akwai saɓanin malamai dangane da matafiyi wajen haɗa sallah, haɗa azahar da la'asar, haɗa magariba da isha'i. Wasu malamai sun tafi akan cewa ka tafi yanzu ka je Lagos za ka yi kwana 3, 4, 5. To ya magana azahar da la'asar ɗinka za ka rinka jona ta ne? Kamar yadda kana cikin tsakiyar tafiya kana jonawa azahar da la'asar, haka magariba da isha'i tunda kai matafiyi ne? Wasu suka ce a'a, hukuncin haɗe sallah azahar la'asar ka jone su ka yi su raka'a bibbiyu ka haɗe, fi asna'is sairi take aiki. Me fi asna'is sairi? In kana tsakiyar tafiya, kana moment na tafiya, ka yi transit, a'a kana cikin mota kuka tsaya. Amma in ka sauka a gari ka ajiye kayanka a hotel, duk da kai bako ne, ai yanzu ba cikin tsakiyar tafiya kake ba, da haka za ka yi kowace sallah ne akan lokacinta amma ƙasaru. Wannan ƙauli na farko kenan. Duka nan insha Allah za mu zo wannan duk ina tsakur duk a cikin littafin nan duk za mu tattauna akan wannan matsalolin tunda ya shafi ibada ne gaba ɗaya. Wasu ka ce a'a, in dai mutum sunansa matafiyi, mutumin da ya tafiya zai je sayayyan kaya a China, zai je Ingila, yana ta yawo a kasuwa shiga nan fita, ai sunansa matafiyi. Da haka kawai da azahar ta zo ya jawo la'asar ya haɗe ta, sunansa matafiyi. Rahusar haɗa sallah tana kan matafiyi ne. Yanzu wannan mutumin ba matafiyi ba ne, matafiyi ne, da haka ya haɗe sallah. Da yawa daga cikin malamai akwai wanda suka tafi a hakan haka, wasu kuma sun saba. To amma shi yasa za ku ga ko cikin malamai kuke tafiya da su, wani malamin za ka ga in an je wa'azi ko an je wani gari za a kwana ɗaya biyu, in an zo ana haɗa azahar da la'asar za ga shi bai zai haɗa ba, zai yi ƙasarunsa zai tafi ɗakinsa. In la'asar ta zo ya daɗa fitowa, saboda shi Bai gamsu da fatawar in har ka sauke kayanka kana hotel ko kana gari ba, duk da kai bako ne, ka haɗe sallah ba. Waɗancan da suka haɗe kuma su sun ɗauki wannan rahusa, sunanka matafiyi, kawai ka haɗe sallanka. Duka in mun zo za mu yi tattauna, mu ba da dalili da hujjar kowa dangane da abin da ya faɗa. Allah gane da mu. Wannan ya ce, akaram kallah, assalamu alaikum. Mutumin da ya mafarki har ta kai ga ya zubar da mani, sai ya tashi sallar asubahi kuma a yanayin sanyi, ai lokacin ku ya zo za ku fara fatawa kuma. Idan ya yi wanka ruwan sanyi zai ishe shi, zai cutar da shi har ma ya sababa masa mura da rashin lafiya. Ya halatta ya ce mama? Ƙwarai kuwa, duk wanda ya tashi bai da mata, bai da iyali, ko bai da halin a tafasa ruwa, ko gidan ma babu ashana, ko babu itacen da za a su bayi ta yi, in ya ce sai ya tafasa ruwa zai makara, to kurin ya yi taimama ya zo ya sallasa. In ya koma gida a tafasa mai kati biyu a asibiti. Da haka shi kullun alwalarsa da ruwan zafi yake yi. Alkawari matarsa kawai kullun da ruwan zafi ne a toilet ɗinsa kawai. To sai ya wayi gari yana cikin wani yanayin da babu ruwan sanyi, kuma tabbas in yi wannan alwala zai kamu da ciwo. To ya halatta ga ruwan, ya fito ƙofar gidansa ya buga taimama ya zo ya sallarsa haka ba tare da ya yi alwala ba. Wannan taimaman ta tsaya masa a matsayin mai, a matsayin alwala. Saboda me? Saboda yana da larura. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Duka wannan ayoyi ne suke nuna mana babu kunci a cikin addini. Da haka duk wanda ya san in ya taɓa ruwan famfo na gidansa ko ya saki ruwan shaya yayi wankan janaba zai kamu da zazzaɓi da ciwo da rashin lafiya, ya haƙura da wankan. Ba wai alwala zai bai zo ya taimama ya zo masallacinsa, asirinsa a rufe, ba wanda ma ya san taimama kai. Da an gama kuma ka je ka tafasa ruwa. Allah gane da ya halatta ka sha wai mutum ya shafa wani abu dan gemunsa ya fito? A'a, malamai sun hana shafa mai dan gemu ya fito, kada ya zama canja halittar Allah ne. Ka bar shi lokacin da Allah ya kawo shi, shikenan. Sai dai in wata larura ce ko wani abu ake da buƙata na larura, to wannan ya shiga babin larura. Tambaya ta ƙarshe, wannan mace ce ta aiko cikin masallacin mata: malam, menene hukuncin lalle ga ya mace? Saboda na ga matan wannan zamani ba su damu da yin lalle ba, kawai sai kwalliya suke ta yi, ga koyaushe ƙafafuwansu ba lalle, amma matan da za ka ga kullum ƙafafuwansu akwai lalle. Allah ƙara malam lafiya nisan kwana. Hajiya, lalle a kwalliya ne, abin ado ne ga mata. Saka lalle ado ne ga mata. Idan mace ta saka lalle ta kyauta, kuma ya ƙara mata, yana ƙara mata kima da daraja a idan 'yan uwanta mata da kuma maza masu son lallen. Don haka yana da kyau mata su sa lalle in suna da ra'ayi su saka, in mijinsu yana da ra'ayi. Akwai wanda mijin bai da ra'ayi baya so, kar ki saka tunda baya so. Kenan ba cewa akai shari'a ne ta ce dole dole sai an saka lalle ba, amma mu iyayenmu da kakanni da sun ginu akan wannan tarbiyya ta mu'amalar lalle, kuma tun lokacin annabi ma akwai lalle, mata duka suna sa lalle da sauransu. Alama ce ta kamala da mutunci a wajen iyayenmu da kakanni a da ka gama tana sa lalle a hannu da kafanta gaba ɗaya, wata ma ba ta zama ba lalle. To amma matan yanzu gaskiya ba haka ba ne, wata ma har ma ta ƙare rayuwarta ma ba za ta sa lalle ba. So ya danganta ga ra'ayin mijinta, in yana so ta saka, idan baya so kuma shikenan. Amma dai muna kwadaitarwa su saka, saboda yana ƙara wa mace kima da daraja, da a gane ma ita mace ce din, a gane ma ita mace. Kuma lalle yana ƙara lafiyar hannu, yana ƙara lafiyar ƙafa, kamar yadda lalle yana ƙara lafiya a kan mutum ma. Yanzu wanda yake da dandruff a kansa, dandruff wannan farkake, amosani ko kora ko abinan, idan ya koma gida da daddare yana ɗaura lalle zai kore shi gaba ɗaya, zai tafi. Ai da yawa a cikin maza akwai masu saka lalle in za su kwanta, kawai wankewa suke, in za su fito ne ba kwa ganewa. Lafke kan ake gaba ɗaya. In kai kwalkwabu, kai malu haka, ko kai askin baba, sai ka sa matarka ta kwaba maka lalle, sai ka rufe kan gaba ɗaya, ka saka tsumma ko rawani ka ɗaure shi ya kwana. To da ikon Allah, insha Allah ta'ala, duk Amosanin da yake kanka, to insha Allah ta'ala za ga ya mutu. Yana da amfani ƙwarai da gaske. Ko irin ciwon kakkare, ciwon farce, ciwon hannu, wanda duk ya sa hannunsa a cikin lalle za ga yana da wani albarka a tattare da shi, kuma yana da amfani. Manoma kuma sun san amfaninsa, don lalle kuɗi ne. Buhun lalle ɗaya yana iya yin ₦70,000. Yawwa, in kana da gona ka rinka shuka lalle. Allah ya mana afuwa. Akwai ɗan uwanmu da Allah ya masa rasuwa cikin ainihin wato almajiran wannan masallaci tun asali a da, Alhaji Lawan Shanono, Alhaji Lawan Shanono, dan uwan Alhaji Ali Shanono, dan uwan Alhaji Suleiman Shanono, a nan cikin Gadon Kai yake. Allah ya masa rasuwa bayan jinya da yayi, ya kwanta a asibitin Aminu Kano, ya yi tafiye-tafiye. To Allah dai ya kaddara ajalinsa. Sun tafi Indiya kwanansa ɗaya shekaran jiya, Allah ya ɗauki ran shi. Da haka insha Allah ta'ala gobe ƙarfe 4 a nan, idan Allah ya kai mu, yau da daddaren nan za su taso daga India, za a ɗauko gawarsa gobe insha Allah ta'ala da azar a da la'asar a nan ƙarfe 3:30 insha Allah zuwa 4, in an yi sallar la'asar za a yi mai jana'iza. Na farko muna buƙata a yi mai addu'a, Allah ya masa afuwa, ya fi masa. Yana cikin manya-manyan 'yan kasuwa na Ƙofar Wambai, sannan yana cikin 'yan kasuwan mu Ahlus Sunna a nan Kano, kuma yana cikin mutane masu taimakawa wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa. 'Ya'yansa gaba ɗaya da matansa ɗalibanmu ne, har shi ma ɗin ɗalibinmu ne. Ina iya tunawa tun kafin na yi aure a unguwar nan, yana cikin farkon ɗaliban da suke zuwa ɗaki na a nan cikin Gadon Ƙaya, muna karatun Bulugul Marami da Umdatul Ahkam. Ina iya tuna wannan lokacin. Ina Alhaji Sani Safana? Alhaji Sani Safana yana nan, yana ciki, abokinsa ne sosai, haka ne ko? Yawwa, gashi na wannan dattijan arzikin bawan Allah, da shi da Alhaji Lawan, akwai Alhaji Bala Gaya da sauransu. So mutumin kirki ne daidai gwargwado, abokin su Alhaji Mamuda ne, ɗan uwa ne dai, muna tare shi a nan. Allah ya ɗauki ransa, muna masa addu'a, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kansa. Mu kuma namu idan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.